الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na wannan littafi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda muke a cikin wannan masallaci na fadilatu Shaykh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke cikin wannan birni na Azare da Bauchi, Najeriya. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam min kalam khairil anam na fadilatu Shaykh al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani bin Abdul Wahid bin Ali bin Surur al-Jamma'i al-Maqdisi al-Hanbali rahimahullahu ta'ala. Kuma idan ba manta ba, muna ɓangaren da yake bayani dangane da abin da ya shafi ayyukan hajji da umra. Muna babin da yake bayani akan tamattu'i, haddin tamattu'i. Dama ɓangarorin ayyukan hajji sun kasu kashe uku: akwai tamattu'i, akwai kirani, akwai ifradi. Tamattu'i, haddin tamattu'i shi ne idan mutum ya tafi miƙati, ya yi wanka, ya sanya ihrami, zai kudurta niyya na aikin umra kawai. Ya je aikin haji ne, amma sai ya yi niyyar aikin umra da farko. Saboda haka idan ya je Makka, sai ya yi dawafi ga ɗakin Ka'aba, dawafin nan na umra ne. Sai ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wannan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa na umra ne. Idan ya fito, sai ya yi aske ko saisaye. Ana son mutum ya yi saisaye idan ba za a daɗe ba za a tafi Arfa. Idan kuma za a ɗauki lokaci, shi da sai ya yi aski. Ina ba ta fahimta. Saboda haka in ba za a daɗe ba sai ya saisaye, idan za a daɗe kuma yana iya yin aski, musamman idan gashinsa yana tsurowa da wuri. To idan mutum ya yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu, in ya dawo masauki sai ya cire ihrami a jikinsa, ya naɗe ya ajiye, sai ya ɗauki kayayyakinsa na zaman gida ya tsora har zuwa ranar 8 ga watan Zulhijja. A wannan rana zai yi wanka, ya kwaɓe kayayyakinsa na zaman gida, ya sake sanya ihrami, sai ya kudurta niyya daga masaukinsa ko ɗakin kwanansa ko banɗaki. Ya yi niyya ya ce, ya Allah, na ɗauki niyyan aikin haji, labbaika hajja. A wancan karo ya ce labbaika umra, kuma ya yi umra ya sauke, yanzu kuma labbaika hajja. A ranar 8 ga watan Zulhijja, ranar da ake kira yau tarwiya, sai ya kama hanya ya tafi Mina tare da sauran alhazai. Idan sun je Mina za su kwana. Ranar 9 ga watan Zulhijja, ranar Arfa kenan, za su gangara filin Arfa. Ba a tsayuwan Arfa sai rana ta goce daga tsakiyar sama, sai an yi sallar azahar da la'asar a haɗe. Saboda haka la'asar.
Za a jawo ta lokacin ta bai ba, azahar ne lokacin da yi. Idan aka yi tsayuwan Arfa da yammacin ranar 9 ga watan Zulhijja, idan rana ta faɗi, mai hajjin tamattu'i da sauran alhazai ba za su yi magariba a filin Arfa ba, don ba a yin magariba a wajen. Sai a gangaro a zo Muzdalifa, sai a yi sallar magariba da isha'i, sai kuma a kwanta a huta. Washi gari idan gari ya waye, sai a je almash'arul haram a tsaya a yi addu'a. Amma a yanzu ba a cika tsayawa ba saboda cunkoson mutane. Saboda haka alhaji sai kamo hanya a ranar 10 ga watan Zulhijja, ranar sallah kenan, mai hajjin tamattu'i, sai ya zo ƙarshen Mina. Kamar yadda na kayi muku bayani, na ce Mina ita ake fara samu, sai Muzdalifa tana tsakani, sai Arfa tana can ƙarshe. Saboda haka idan aka zo za a yi kwanan Mina, sai a wuce Muzdalifa a je a yi tsayuwar Arfa. Idan an yi tsayuwar Arfa rana ta faɗi, sai a dawo Muzdalifa, sai a kwana a tsakani. Idan an kwana, idan gari ya waye ranar sallah, sai a zo Mina. Akwai aljamra, jamra ɗin nan guda uku ne. Akwai aljamra a kubra, akwai aljamra al-wusta, akwai aljamra al-kubra aw al-aqaba, ita ce babba. Saboda haka za ka fara haɗuwa da wajen jifan shedan ƙarami, sai wajen jifan shedan na tsakiya, sai wajen jifan shedan na ƙarshe. Mai hajjin tamattu'i a wannan rana, ranar 10 ga watan Zulhijja, ranar sallah kenan. Duk waɗanda ba su je aikin hajji ba suna sallah, ko kuma waɗanda suka je aikin hajji suna fama da jifan shedan a ranar, duk babban aikin da za su fara kenan. Za su je jamra ta ƙarshe, ita ce alkubra. Za a wuce ta farko da ta biyu, sai a je ta ƙarshe, ita ce alkubra. Daga ita sai birnin Makka. Sai mutum ya jefi duwatsu guda bakwai, yana kabbara, yana jefawa a cikin rami. A yanzu yadda aka gyara wajen, zai wahala sai mutum ya yi jifa, jifan bai fada ciki ba, sai dai idan zai yi jifan hauka ko kuma ƙauyenci. Amma in dai zai nasu ya yi jifa, jifan bai fada ciki. In ya fada ciki shi ke. Saboda haka yana gama jifan nan, zai nemi inda ake aski ko saisaye in yana son ya sauwaje wa kansa. Sai ya yi aski ko ya yi saisaye, an ba shi zaɓi. Sannan idan yana da hadaya, sai ya yanka hadayansa. Amma a yanzu wajen hadayan yana da nisa, yana da wuyan sha'ani. In ka riga ka biya kuɗi, domin muna kyautata zaton a ranar sallah za a yi maka hadaya, musamman ma na cikin takardar an nuna. Yasa ake son mutum ya riƙa karantawa ko ya nemi bayani, ya yi indicating din cewa ranar sallah yake son ka yanka masa. Mu kuma wanda suke bayarwa ne babu wannan zaɓi shi ke. Saboda haka mutumin da ya je fi ɗan jifa na farko a ranar 10 ga watan Zulhijja yana hajjin tamattu'i, sai kuma ya yi aski ko saisaye, dama already ya riga ya biya kuɗin hadaya, to an ba shi dama ya cire kayayyakin ihrami. Yana cire kayayyakin ihramin nan sai ya sa kayayyakin gida. Amma ba aikin haji bai kare ba, bai kare ba. Ya samu wani temporary yanci ne, ana kiransa at-tahallulul asghar, ƙaramin tahalluli. To amma kuma sai ya gangara Maka, sai ya yi tawafin ifada. Kuma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Sai sai yi tawafin ifada. Wannan tawafin ifadan da zai yi shine tawafi na farilla na aikin haji. Ina fatan gani mai Hajjin tamattu'i zai sake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wannan sa'ayin da zai yi na biyu na aikin haji ne, na farko na aikin umra. Ina fatan an bayyana. Yana gamawa sai ya bar birnin Makka kafin rana ta faɗi, sai ya dawo Mina. Idan rana ta yi zawali ko kuma da hantsi, kamar yadda yanzu ake ba da dama a je saboda cunkoso, zai je ya jefi jamra ta farko karama da tsakuwa guda bakwai, ta tsakiya da tsakuwa guda bakwai, ta ƙarshe da tsakuwa guda bakwai, guda nawa kenan? 21. Washe gari ma haka, washe garin washe gari ma haka. Shi ne wa Allah fi ayyamin ma'dudatin, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Idan ya gama kwanaki 2 ko kwana ukun sa a Mina yana jifan shaiɗan, idan ya tafi Makka ya je ya gama aikin hajji, abin da ya rage masa dawafin bankwana. Dawafin bankwana kuma ba a yi sai ranar da za a bar birnin Makka. Amma a tsakani yana iya dawafin nafila ko da daddare ko da rana ko da wani lokaci ne. Al-Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala yake yana goyon bayan mutumin da ba ɗan Makka ba ne ya yawaita dawafi ga ɗakin Ka'aba kan yawan sallar nafila a masallacin Ka'aba. Yace domin saboda ne, saboda babu Ka'aba a garin ku, tunda babu Ka'aba a garin ku, kai amfani da wannan dama ka yawaita yin tawafi. In kuma baka samu dama ba ko akwai wahala, tunda abin yana da wahala, to sai ka hakura da nafilfili a masallacin Makka da yawan addu'o'i da sauransu. Idan aka ce ga ranar tafiya, mutum zai je tawafi na bankwana, tawafi sau uku yake, ba a sa'ayi. Za a wani kayan Najeriya idan sun yi tawafi za su je su yi sa'ayi. To in ba baki ake binka ba, bai hana ka da yin sa'ayi? Asali ba za a yi babu nafila. Tawafi ne ake samu akwai nafila, kamar yadda sallan farilla akwai ta farilla akwai nafila, haka ne? Haka ne, akwai na farilla akwai na nafila na watan Ramadana da sauran irin su sittu Shawwal, yawmu Arfa, yawmu Ashura wa Tasu'a, ko kuma salasatu ayyamin min kulli shahr, ko ayyamul bid, ko yawmul ithnain wa yawmul khamis da sauran makamantansu. Amma sa'ayi ko dai ka yi na aikin haji ko dai ka yi na umra, babu na nafila. Saboda haka duk wanda ka gani ya je yana sa'ayi nafila yana wahalar da kansa. Yana wahalar da kansa ne, duk babu lada. To idan aka ce ga ranar da za a dawo, sai mutum ya je ya tawafin sa sau bakwai. Idan ya yi tawafin sa sau bakwai, ya yi addu'o'in sa ma lafiyayyu, tunda zai yi bankwana da ɗakin Ka'aba. Amma bid'a ne mutum ya fito da baya da baya, don akwai masu fitowa da baya da baya, kuma suna yi suna kuka. Don kana fitowa da baya da baya, wani lada za ka samu a wajen Allah? Ko kana kuka, wani ƙarin lada za ka samu a wajen Allah? Mutane nawa ne wanda Allah bai ba su dama su je ɗakin Allah, su ga ɗakin Allah ba? Mutane da yawa ba su je aikin hajji ko umra ba, waɗansu haka za su mutu. Wasu haka suka mutu ba su je ba. Saboda haka kana kirkiro bidi'a. To idan mutum ya gama dawafin bankwana ya kamo hanya ya fito, daman zai ko ruwan Zamzam ɗinsa wanda yake yana da kyau. Tunda Annabi ya faɗa ruwan Zamzam ɗin nan ta'amu tu'min, abinci ne wanda yake da muhimmanci ainihin, wa shifa'un min kulli da'in. Inda ya yi wannan shine mai hajjin tamattu'i. Idan kun lura za ku ga yayi umra da farko, yayi aikin haji a ƙarshe, kuma ya yanka hadaya wanda yake dole ne. Mai hajjin kirani shi kuma idan ya je yana zuwa zai ɗauki ihrami ya sanya, bayan ya cire kayayyakin gida a miƙati zai ce labbaika hajjan wa umra wa umra. Ya Allah, na yi niyyar aikin hajji da umra a manne. Saboda haka ya tafi Makka zai tawafi na farko wajibi ne, ba na aikin hajji ba ne, ba na umra ba, na matsayin shimfiɗa ne. Amma yana da dama ya je ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Idan ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, to ya rage wa kansa aiki.
Wannan sa'ayi na aikin haji da kuma na umra, ku lura. Wani lokaci akwai kan gaba kan baya, musulunci ya yi da wannan. Tun aikin haji kafin ya zo, an baka dama kana iya yin wata sa'ayi. Abin lura na biyu, kun ga sa'ayin nan, haka kawai ga dangadan ba ka zuwa ka je ka yi kai tsaye kai ka masa shimfiɗa da dawaki. Wannan shi ne abin da jumhurin ulama suka tafi a kai. Shi ya sa in akwai sa'ayi na dole a kanka, to sai ka yi dawafin lafiya. Ina fata an gane. Kamar yadda muka yi bayani a can baya, sa'ayi baya da nafila. Amma dawafi yana da nafila. Idan mutum ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sai kuma ya zauna a birnin Makka haka, kun ga babu maganar aski ko tsaye, saboda haka babu maganar cire kaya. Mutum zai zauna da zani da mayafi har ranar 8 ga watan Zulhijja. Dalilin da ya sa muke ba da shawari ga waɗanda ba su saba ba da wanda kuma zai ɗauki lokaci kafin a je 8 ga watan Zulhijja, musamman alhazanmu na bana na jihar Bauchi da za su tafi da wuri, suna da kwanaki 21 ko da 5 ko ma 30 kafin a yi tsayuwan Arfa, to akwai aiki. Don kai ta zama da zani da mayafi ba za ka iya ba cikin kwanakin. Da ɗan ƙanƙanin lokaci ma ya kan tayi. Saboda shi mai hajjin kirani ba zai cire waɗannan kayayyaki ba. To in dai ka ɗauki wannan niyya, ko ma kwana nawa ne za ka haƙura. Ranar 8 ga watan Zulhijja kawai kai gangarawa za ka yi Mina, tunda already da ihrami a cikin ka. Za ka gangara ka je Mina ka kwana, waki gari a je a yi tsayuwar Arfa da kai, sannan a dawo Muzdalifa a kwana, waki gari ranar sallah kenan, ka zo Mina ka yi jifan shaiɗan na farko da tsakonkwani guda bakwai, da in kai jifan nan ne, kai aski ko saisaye, to nan ne kuma za ka cire wannan ihramin. Sannan kuma duk wanda ya hajjin kirani dole ya ba da hadaya. In ka biya kuɗin hadaya sai ka yi hadayarka. Sannan ka gangara Makka ka yi ɗawaful ifada. Idan ka yi ɗawaful ifada, za ka yi sa'ayi? Ba za ka yi ba. Saboda can ma ka yi. Sai ka dawo Makka, sai ka dawo Mina, ka yi kwanakin Mina kwana 2 ko kwana 3 kana jifa a kowace rana, jamrori guda uku. Idan ka gama zaman Mina, sai ka dawo Makka, ka zo ka zauna. Sai ka jira ranar tafiya, sai ka yi ɗawafin bankwana, shi kenan sai ka kamo hanya ka koma gida. Wannan shi ne hajjin kirani. Na ƙarshe shi ne ifradi. Ifradi shi ne aikin haji kawai. Mutumin da ya je miƙati, ya yi wanka, ya sanya ihrami, zai ɗauki niyya, ya ce labbaika hajjan. Ya Allah, na yi niyyar aikin haji kawai. Saboda haka yana zuwa Makka zai yi ɗawafi na farko, wannan ɗawafi wajibi ne, ba na aikin haji ba ne. Amma an ba shi dama ya yi sa'ayi. Idan ya yi sa'ayi, ya gabatar da sa'ayinsa na aikin haji tun kafin a yi tsayuwar Arfa, ya halatta. Sannan idan ya yi sa'ayinsa ba maganin haji ko tsaye. Shi ma mai hajjin ifradi haka zai zauna da ihraminsa har zuwa ranar 8 ga watan Zulhijja, yawmu tarwiya. Saboda haka zai tafi Mina, ya je ya kwana. Daga Mina ranar 9 ga watan Zulhijja za a tafi filin Arfa, ya yi tsayuwar Arfa. Sannan idan rana ta faɗi, ya dawo Muzdalifa, ya yi magariba da isha'i ya kwana. Sannan washi gari ya gangara ƙarshen Mina ranar sallah kenan, ya yi jifan shaiɗan. To idan ya yi jifan shaiɗan na farko da tsakonkwani guda bakwai, yana da dama ya yi aski ko saisaye, ya cire kayayyakin ihrami, ya sanya kayan sa na gida. Ya je ya yi ɗawaful ifada a wannan rana. Kun ga shi ba ruwansa da yankan hadaya. Duk wanda ya aikin haji kawai, a tafiyan aikin haji ya aikin haji kawai, bai ɗora da umra ba, bai surka da umra ba, babu hadaya a kansa. Sai dai ya ga dama, yana iya hadayan nafila. Saboda haka sai ya zo Makka ya yi ɗawaful ifada. Bayan ya yi ɗawaful ifada, akwai sa'ayi a kansa? A'a, saboda ya yi a can baya. Amma idan bai sa'ayi a can baya ba, dole ne ya yi sa'ayi na aikin haji kawai. Sannan Ya dawo Mina, ya yi kwanakin Mina kwanaki 2 ko 3 yana jifa shedan a kowace rana ko uku, wato wurare guda uku sau bakwai bakwai, kamar yadda muka yi bayani, babu wani bambanci. Sannan a ƙarshe sai ya dawo Makka. In ya dawo Makka, in aka ce ga ranar tafiya, sai da wannan kwana shi kenan, sai ya kamo hanya ya zo gari. Mutanen mu 'yan Najeriya suna wayo, sai hajjin ifradi kawai, saboda ba sa son su yi hadaya. Ne abin da na lura kenan da yawa, ba sa so su kashe kuɗi su yi hadaya, amma za su kashe kuɗi wajen sayo jallabiyoyi. Kaji ɗaya? Sannan idan an kammala aikin haji, kamar an je an dawo daga zaman Mina, wani ma ya kai har watan Muharram, sai ce yawwa, mun shiga sabuwar shekara, sai je Masjidu Aisha, sai ya ɗauko umransa. Idan ya ɗauko umra, yake nan sai ya zo ya yi umra, sai ya ce to na yi dabara. Allah ne za ka masa dabara ko mala'iku? Haka ba daidai ba ne. Da mutumin da zai yi azumi a can ya wahalar da kansa saboda kawai kada ya fitar da kuɗin hadaya, kuma kaga ya yi lodin kaya, aka zo awo, saboda su suna aunawa. In suka ce muka 40 kg ko 50 kg, to in ka kuka samu kamfanin jirage masu tsanani, wallahi ba za su taɓa yarda da kayan ba. Ana zuwa ana ɗaura akwatin kai ko da 50 kg ko 55, za su ce sai ka kunce ka ciccire abubuwa, sai ka rage. In ba haka ba, kana ji kana gani wannan 55 kg din za a maka a Maka, kuma su dole jari za su kai ba mai kawo maka. Shi yasa kullum ake ce mutane su ba da muhimmanci ga aikin ibada. Bayan sun gama aikin ibada, ba a hana su kuma su nemi falala daga cikin falalolin Allah ba, kamar yadda ayan Qur'ani ta yi bayani. Saboda haka mun yi bayani dangane da ayyukan hajji guda uku ɗin nan. Allah ya samu dace. Wannan babi da mala ya kawo mana, ya ce babin tamattu'i ne, kuma ya kawo mana hadisi na farko. Saboda haka yau a hadisin mu, a darasin mu na 52, hadisi na 243, haka ne? Hadisi na 243. Hadisin yana da tsawo. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: تمتع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حجة الوداع بالعمرة إلى الحج وأهدى، فساق معه الهدي من ذي الحليفة، وبدأ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأهل بالعمرة ثم أهل بالحج، فتمتع الناس مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأهل بالعمرة إلى الحج، وكان من الناس من أهدى فساق الهدي من ذي الحليفة، ومنهم من لم يهدي. فلما قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم مكة قال للناس: من كان منكم أهدى فإنه لا يحل لشيء حرم منه حتى يأتي حجه، ومن لم يكن أهدى فليطف بالبيت وبالصفا والمروة وليكفر وليحلق، ثم ليحل بالحج وليهدي، ومن لم يجد هديا فليصم 3 أيام في الحج و7 إذا رجع إلى أهله. فطاف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين قدم مكة واستلم الركن أول شيء، ثم كبر ثلاثة أطواف من السبع ومشى أربعة، وركع حين قضى طوافه بالبيت عند المقام ركعتين، ثم سلم فانصرف فأتى الصفا فطاف بالصفا والمروة سبعة أطواف، ثم لم يهلل من شيء حرم منه حتى قضى حجه، ونحر هديه يوم النحر، وأفاض فطاف بالبيت، ثم هل من كل شيء حرم منه، وفعل مثل ما فعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من أهدى وساق الهدي من النار. Yana da kyau kafin mu fassara hadisi mu fahimci cewa a da idan mutum yana da hadayarsa, tun daga miƙaci yake riƙe hadayarsa ya kora ya tafi da hadayarsa Maka. Hadayar da tafi jin jiki ita ce hadayar da aka je da ita daga miƙatin Zulhulaifa. Mun sha yin bayani cewa kilomita ɗin da yake tsakanin Zulhulaifa da Makka Kilomita wajen 400 da wani abu da kusan 500. Miƙatin da fi nisa da birnin Makka ke. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito, to ya fito da abin hadayarsa. Wannan suka sahabbai kuma sun fito da ababen hadayarsu. Sai dai a ka'ida idan ka fito da abin hadaya ka zo miƙati ka ɗauki niyya, ya gwada tamattu'i ko kirani za ka yi. In kuma ifradi ne to hadayarka mustahabi. To zo raƙumi akan sa wuka ne a tsaga shi da jini ya fito. Saboda shi raƙumi yana da haƙuri, yana da juriya. Akwai daidai yadda suke tsagawa sai jini ya fito, idan jinin ya fito ya dare, to ko da dabban ta mata a wajen Allah hadayanka ta karbu. Kuma sun riga sun saba, in ba talaka ba ba wanda zai tare wannan rago. Talaka mabukaci yana ganin ke kawai ya samu nama arziki daga wajen Allah arha. Idan kuma saniya ce ko akuya ko tunkiya ko kuma rago, waɗannan ƙananan dabbobi ana ɗora musu ko macaccen takalmi tsaki guda ɗaya, ko ganye, ko wani kyalle, ko igiya, ko wani abu ne wanda su suna gani sun san wannan dabban hadaya. Saboda haka talaka yana buƙata tana shiga cikin harami kike da zai amfani da ita. Dama Allah ya yanka hadaya domin talaka ne. Ai ko lahiya ma ka ga manyan mutane suna lahiya suna yi saboda waye? Saboda talakawa ne. Kai ma kamata ya kai lahiya saboda talakawa, kana yankawa ka raba nama. Kawai ka shiga gida kai ta salati. Inda dama ana yi ne saboda fukara. Daidai an baka dama ko halayen ne kai ko lahiyan ne kai, kana da dama ka ci wani ɓangaren nama ka yi sadaka da ɓangare, ka yi kyauta da wani ɓangare, kama ajiye wani ɓangare. Akwai shekaran da aka yi tsananin yunwa, a shekaran da aka yi lahiya annabi ya ce duk wanda ya ajiye lahiyarsa ya wuce kwana 3 lahiyarsa ya bata. Kun ga wanda ya zama wajibi kowa ya sadakan nama tun kafin ya lalace. Da shekaran ta wuce, maza Allah ya ce to yanzu kan amma ku dama ku ajiye. Kuntu nahaytukum an luhumil ada'i fawqa salat fadakhiru ma ba da lakum. Ku da na hana ku ajiyewa fiye da kwanaki 3, amma yanzu kuna iya ajiyewa. To ba domin wannan sassauci da muka samu ba da akwai matsala. To amma saboda sassauci da aka samu kai kalaniyar kan ka ga dama da fatan da kayin da ƙafafuwan da komai ka yi da ke cikin gida. Don ka tsaya a waje wani talaka ya zo zai iya zama, saboda mutanen da a haka ke in suna son su yi kyauta da nama to a ƙofar gida yake yanka. Duk wanda ya zo wucewa ana buƙatar nama kawai sai ya zo na ya jira. To in kai ba haka ke da niyya ba to tattara komai ka yi da cikin gida. Kuma an soya kana iya ajewa shekarar su kutum. Duk lokacin da aka ji marmarin nama kawai sai a nan ɗebo don mun nama a nan kafa. Amma mun muna ba da shawari duk lokacin da kai bako idan ya zo sai ka ɗauko dambun naman gyaɗin nan ka sa a fage masa ki. In ka yi bako da rahoci ina fata liman ka. Allah ya taimake mu. Wannan kenan. Saboda haka maganar halayen nan kada mu yi fasara mutane su ji wani irin mafarkai. Eh, bari fasara. Ana bi jamrata ana Abdullahi bin Umar, hadisi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah shi kare yadda da su kare ya ce da mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi yayi hajjin tamattu'i fi hajjatil wada'i, wato hajjin sanaban kwana, bil umrati ila al hajji, shi ya hada umra da aikin haji, wa ahada, kuma annabi ya ba da hadaya. Fa saqa ma'ahu al hadaya, annabi ya kora hadayansa min dhil hulayfa, tun daga miƙatin dhil hulayfa. Wa ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya fara fa ahalla bil umra, sai yayi niyya da umra. Kuma wannan kalma fa ahalla Ba a ha da babban ha. Shine niyyar aikin haji da kuma tare da haɗawa da labbaik Allahumma labbaik, daga murya. Saboda idan ka ce labbaik umra, ko kuma za ka daga muryar ka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, haka za ka yi sai har ka je ɗakin Ka'aba. Wannan shi ake kira da al-ihlal, shi ne a halla. To da annabi ya haka da aikin umra, kuma a halla bil hajji, za ga kuma sai dora da aikin hajji. To inda aka ɗauka mulki tsakanin malamai ke, saboda kafin ya je Makka ya dora aikin hajji. Sai dai da hukunci yake, tun mutumin da ya nemi umra kafin ya karasa sai ya kamata ya kira ya to sai ya haɗa da aikin hajji, ba lallai sai ya dawo mai kashi ba. Matukan ba ka yi tawafi na farko ba, kana iya haɗa ka huta ke. Duk mutumin da ya ɗauki umra sai ya ga shi kuma abin da zai zo kawai bari ya haɗa ko ya yi kirani ko ya koma ta matuyi, to kana iya canza niyya. Sai ka ce labbai ka hajja, ya Allah na fara aikin umra na ɗauki aikin hajji, tun da wuri ne kana cikin kafin a fara aiki. Sai dai annabi da ya yi niyya da aikin umra ya shiga cikin kwari kafin ya gangara ya fita, mala'ika Jibril ya zo ya ce masa ka hada da aikin haji, sai ya hada da aikin haji. Wannan ya gwada tamattu'in kirani annabi zai. Tamattu'in kirani da bambanci da tamattu'i single, kamar yadda na yi bayani. Aikin umra ne da aikin haji, amma ba zai cire ihramin da ba za mu gani. Amma tamattu'i single sai ka cire ihramin ka. Sai annabi ya ce duk wanda yake tare da hadaya to ya daura da aikin haji, wanda baya da hadaya ya tsaya da umran sa kawai. Sai ba da umarnin haka. Ya sa malamai suka ce tamattu'i ya fi muhimmanci tunda annabi ya ce a tsaya haka. Kuma a gaba akwai ƙarin bayanin da ya yi. Na, fa tamatta annasu, mutane suka yi hajjin tamattu'i ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da annabi. Fa ahalla bil umrati ila al-hajj. Annabi yayi niyya ya daga murya da aikin umra da aikin haji. Wa kana min an-nasi man ahda, a cikin waɗanda suke tare da annabi akwai wanda yake da hadaya. Fa saqa hadaya min Dhul Hulaifa, kuma ya koro hadayarsa daga miƙatin Dhul Hulaifa. Wa minhum man lam yuhdi, a cikin su akwai wanda bai ba da hadaya ba, bai da shi. Falamma qadima annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Makka, yayin da annabi ya iso birnin Makka, qala lin-nas, sai ya ce wa mutane, man kana minkum ahda, duk wanda yake da hadaya, fa innahu la yahilu li shay'in harama minhu, to lalle shi ba zai tahalluli ba daga abin da ya haramta gare shi hatta ya fiye hajja, har sai ya gama aikin hajjinsa. Wa man lam yakun ahda, duk wanda bai da abin hadaya a yanzu, falyatuf bil baiti wa bis safa wal marwa, yayi dawafi ga ɗakin Kaaba, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, wal yukaffir, amma yayi tsaye tun da dab da za a yi aikin hajji. Ranar nawa annabi yake da birnin Makka a hajjatul wada? An ce ranar 4 ga watan Zulhijja ko ranar 5 ga watan Zulhijja. To kaga ranar 5 ga watan Zulhijja tsakanin su da yawan tarwiya ranar 8 kwana nawa? Eh, ba yawa. Na ya ce wal yukaffir, duk wanda bai da hadaya to yayi tsaye, wal yahlil, kuma yayi tahalluli, thumma liyuhilla bil hajji wal yuhdi, sa'an nan ya ɗauki niyyar aikin hajji a ranar 8 ga watan Zulhijja, sannan kuma dole ya ba da hadaya. Wa man lam yajid, amma duk wanda bai samu kuɗin sayan dabban hadaya ba, hadaya bal yasum thalathata ayyamin fil hajji, yayi azumin kwanaki 3 a lokacin aikin haji, wa sab'atan idza raja'a, da kwanaki 7 idan ya dawo ila ahlihi, zuwa ga iyalansa ya dawo gare su. Saboda yin azumi a Makka musamman a lokacin rana babu daɗi, akwai tashin hankali, babu daɗi ko kaɗan. To amma guda uku za ka yi, guda bakwai kuma sai ka dawo. Don haka فطاف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين قدم مكة. Annabi ya yi ɗawafi ga ɗakin Ka'aba a lokacin da ya zo birnin Makka. Wa talama rukuna, ya sumbaci a rukunul aswad awwal shay'in, farkon abin da annabi yake ar-rukuna ɗin nan, ar-rukunul aswad ake. Thumma kabbara, sannan annabi ya sassarfa salatata aqwabin, a dawafin sa zagaye guda uku min as-sabi, daga cikin bakwai ɗin nan. Annabi ya yi sassarfa, mun yi bayani a can baya. Wa masha arba, amma sauran guda huɗu kuma sai ya tafiya. Wa raka hina kala tawafahu bil bayt, annabi ya sallar nafila a lokacin da ya kammala dawafinsa ga ɗakin Kaaba, inda makami, a wajen makamu Ibrahim, rakatayn. Sai dai baka samu damar yin sallar nafila a makamu Ibrahim ba, to duk inda ka je a cikin masallaci kana iya sallar nafila, saboda idan jama'a suka yi yawa, makamu Ibrahim din ma ba za ka kai ba. To kai nafilan ka koyi, kar ka duma kanka. Thumma sallama, sa'an da annabi nafila ya sallama, fansarafa, sai ya juya, fa ata safa, ya je dutsen safa, fa tafa bis safa wal marwa, yayi dawafi a safa da marwa sab'ata atwaf, dawafi bakwai, da dawafi da za a yi duk ɗaya ne, haka yake faɗa. Sai dai akwai bambancin aiki, dawafi zagayawa, za a yi kuma tafiya ne a fili. ثم لم يهلل من شيء، to kun ji ba, haruma minhu hatta qada hajja. Sannan annabi bai yi ta'alluli ba abin da ya halatta masa har sai da ya gama aikin hajji. To kun ga wannan ya gwada annabi bai cire fararen kayayyakin nan ba. Aikin hajjin da annabi ya yi kirani, da hajjin kirani da hajjin tamattu'i, duka su tamattu'i. Saboda me? Saboda aikin hajji da umra ne a hajji. Ina fatan kai abin da malai yake so ya nuna mana. Wa nahara hadayahu yawm an-nahar, sai da annabi ya kammala aikin hajjin sai ya soke hadayarsa ranar sallah, shine ranar 10 ga watan Zulhijja. Wa afada, ya zo ya tawaful ifada, fa tafa bil bayt, ya yi tawafi na ɗakin Kaaba. Thumma halla min kulli shay'in haruma min, sannan sai annabi ya cire kayayyakin sa, duk abin da ya haramta gare shi ya halatta. Kun ga nan ba ku sa ayi ba, saboda me? Saboda yayi da farko. Wa qala mithla ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, kuma wato waɗansu sun aikata kamar yadda manzon Allah ya aikata. Su waye suka aikata? Man ahada, duk wanda ya koro hadayarsa, wa saqal hadaya minan nas, wato ya koro hadayarsa tun daga Zulhulaifa, yadda ya ga annabi ya yi shi ma haka yayi. To a aikin haji akwai wani abu guda. Yanzu misali, idan mun tafi da Usman miƙati, muna tare da Usman ga miƙati, shi ne ɗan agaji na. Mun shiga mun yi wanka, mun sanya ihramin duka, mun zo mun yi sallah a cikin masallacin Zulhulaifa ko na miƙati. Mun fito, mun hau abin hawa, a lokacin za ku niyya. To mai yiwa da aka zo ni ban fitar da niyya ta fili ba, sai na ce labbaika umra. Shi ma Usman yana kusa da ni, shi ma ya mutsi mutsi da bakin sa, ba san me ya faɗa ba. Muka fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mun yi, mun yi, mun gaji. Sai na ce, ah, na ce, Malam Usman, ni kan wani irin niyya kai ne? Da muka je miƙati muka zo niyya, wace irin niyya kai, wani irin aikin hajji za ka yi? Sai Malam Usman ya ce, Allah ya gafarta mana, ai niyyanka da kai irin niyya ta ce kenan. Na ce, kamar yaya? Ai ni na ce, ya Allah, na yi niyyan aiki kamar yadda malam ya yi niyya. Na ce, to ni hajjin tamattu'i zai yi, saboda na ce ma Allah labbaika umra.
Zan fara da umra, sannan daga bayan ya aikin hajji. Sai malam kuma ya ce yi kike nan muje. Ya yi. Ina fata an gani. Duk kwatankwacin abin da waɗansu sahabbai suka yi kai. Da suka ga annabi ya yi niyya, ba su ji abin da ya faɗa ba. Kuma kawai sai suka yi niyya. Musamman Ali bin Abi Talib, tunda ya zo daga baya. Da ya haɗu da annabi ya ce, wace irin niyya ka yi? Ya ce, ai irin niyyar da ka yi ita na yi. Ya ce, haka shi ke. To wannan shi ke gwada cewa ya faru. Saboda haka kuna tafiya da jagora ko kuna tafiya da wani wanda kana ganin ya fi ka ido, ya fi ka wayewa, to sai ka ce irin niyyar ma ne, ka huta. Saboda duk abin da ya yi za ka yi, duk abin da ya yi za ka yi, domin ka samu sauƙi. Sannan kuma mun sha bayanin cewa a lokacin aikin haji ko umra, musamman lokacin da za a je mutane da yawa, idan mutum zai ɗauki niyya yana iya daga niyyar sa fili ya ce labbaika hajjan wa umra, ya faɗa kowa yana ji. Amma in ka zo za ka yi sallar isha'i sai ka fitar da niyyar ka fili, idan ka zo za ka yi alwala sai ka fitar da niyyar ka. Wai tsarki ma yana maka niyya ne, balle a ce za ka fitar da niyyar ka, ko za ka ɗauki azumin wata Ramadana sai ka fitar da niyya. Nawaitu sawma Ramadana to 30 yawman wa tis'ata wa 20 yawman. Ka gani yasa aka ce a waɗannan wurare ba ko niyya na kudurtawa ne cikin zuciya, amma a lokacin aikin haji kana iya ce labbaika hajja, labbaika umra, labbaika hajjan wa umra, ka fito fili ka faɗa. Wannan babu laifi. Wannan kenan. Sai hadisi na gaba, an Hafsa zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annaha qalat: ya Rasulullah, ma sha'anu an-nasi hallu min al-umra wa lam tahilla anta min umratik? Wa qala: inni lawwadtu ra'si wa qalladtu hadiyi fala uhillu hatta anhar. Wannan hadisi daga nan Hafsa ce, Allah ya kare da ita. Hafsa diyar Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, wanda malaika Jibril ya ce alaihi salam innaha qawwama wa sawwa. Annabi ya taba sake ta, sake mai ta, sai ya sake ta ya mai ta, tun da ya mai ta kuma ba su rabu ba sai da ya bar duniya. Ita ce na Hafsa, Allah ya kare ta. Shi yasa ba a son mutum ya ta aure yana sake ta. Modibo ba a so ta aure tana saki, ba daidai ba ne. Amma dai yan abu ya kai inna la haki kenan sai ka sake ta. Amma su mata da kuke gani sai da haƙuri. Annabi ya faɗa ya ce mata karkatattu ne, kuma ko al'ami ya ce ka aura a karkace take. Yau ma nake karanta a Facebook ina jin wai wani a bakin wani ko bincike ne ko menene, wai mata sun fi ƙarfin hadda. Eh, hadda mata ta fi zama. Na ce eh, ba dole ta zauna ba, duk ba su cafane ne. Ai ba su cafane. Tun da ba su cafane ko ya kamata hadda ta zauna a kansu. Eh, ko alarmiya ce, wani lokaci sai ka same ta karkace. Kuma annabi ya riga ya faɗa inda ya fi karkacewa shi ne a cikin ainihin ƙashin haƙarƙari, ya ce a alahu. In kana zaune da ita tana maka biyayya, wallahi karkatan nan tana cikin ta kawai kai sa'a. Abinda annabi ya faɗa ke. Sai dai addu'a. Ya za in ka sake ta saboda wani dalili, to za ka auro wata ka sake sake ta saboda wani dalili daban. Kuma ka auro wata za ka sake sake ta saboda wani dalili daban. To na Hafsa matar annabi annaha qalat, tace wa manzo Allah, ya Rasulullah, tace ya manzon Allah, ma sha'anun nasi hallu min al-umra, wa me yasa mutane sun yi tahalluli daga umran da suka yi, sun samu kwarya-kwaryen yanci, sun cire kayayyakin su, suna jiran lokacin aikin haji, walam tahilla anta min umrika aw min umratika, kai kuma baka yi tahalluli ba. Kun san wata tambaya, malam ba bai saka masa tambaya ba, amma mata su ta yi masa tambaya. Sai an yi isha'i an koma masallaci, sai amarya ta zo ta ce ga tambaya. In baka ba da amsa ba, za ta kawo maka abinci ba. Kuna dariya, ba da wani nake yi ba, ba kuka zana ne ba.
Eh, akwai tambayan da matarka za ta yi maka wanda ba kowa zai yi maka ba. Akwai tambayan da na kusa da kai su za su yi maka waɗannan tambayoyi. Kai, akwai tambayan da mahaifinka yana zai buga maka wannan tambaya. Zai ce, a ni ba na son kwalkwal, amsa kawai nake so ka bani, ko kai waye. Ina fata gane. Eh, to shi yasa annabi ya ce wa mutane su yi tahalluli, sun yi. Sai ta ce, to me yasa ka sa mutane sun yi tahalluli, sun yi tahalluli bayan sun yi umra, to kai ka gama aikin umra, me yasa ba za ka yi tahalluli ba? Sai ce, Allah sarki. Ya ce, ga dalili na, inni labbatu ra'asi. Ya ce, gashin kaina na yi talbiyi. Abinda ake nufi da talbiyi shi ne ya sa abu mai danko a kansa. Shi lokacin da zai zo yi daga ihrami, sai ce amma a kawo masa mai mai ɗan danko ɗin nan, sai ya shafa a kansa. Kusan gashin annabi mafiya yawa gashin kansa daidai kullum sai, amma wani lokaci yakan bari har ya taɓa kafa, amma mafiya yawa daidai kunnen sa gashin sa yakan sauko daidai kunnen sa, baya wuce kunnen sa. Sai dai wani lokaci yakan bari har daidai kafa. Saboda haka annabi baya bari gashin kansa ya zuwa ga nan bayan sa, tunda kun san su Larabawa suna da gashi haka, ba kamar mu kukururu ba. Wani kai din ka gani yadda ka san kwaliya haka za ka gani. To Balarabe yanzu dukkan su haka, to yayi aikin haji ne ko yayi umra, shi ne zai sarki ya ce gaba ɗaya, kuma zai ga gashin ya sake saukowa, tunda su haka Allah ya yi. To saboda kada gashin ya watse haka, waɗansu ko kwarkwata ko menene su shiga ciki, to akwai mai ɗin da suke shafawa, suka shafa sai ya haɗe. Shi ne ke labbar tura na shafa wannan mai ɗin kafin na ɗauki ikirari. Sannan kuma wa qallattu hadi, ya ce na rataya ma hadaya ta alama cewa wannan hadaya ce tun daga miƙati, fala uhillu hatta anhara. Saboda haka ni ba zan yi tahalluli ba har sai na soke wannan hadaya. To dama a ranar sallah, ranar 10 ga watan Zulhijja, a dukkan nau'ukan ayyukan hajji guda uku kun ji na yi bayani, jifa kenan, yin aski ko tsaye, yanka hadaya, kafin a gangaro a yi ba ku ne fada, haka ne? To duk mutumin da ya yi biyu daga cikin waɗanda, to ya halatta ya cire ihramin nan ya sanya kayan na zaman gida, saboda lambai Allah kuma lambai ka ya kare. Amma aikin hajji bai kare ba. Musamman ma mu waɗannan mayafan suna takura mu aini. Ni na ga mutane da yawa ma a lokacin da aka baka yi bai kenan na farko, ana sai wa mutum yana shiga ban ɗaki yana wanka kawai kan wani ihrami a wajen, saboda ya yi dukun dukun. Duk da kasancewa sun kaba da masu wanke suka biya su, idan suka sa masa abu sai ga kamar ma ba a taɓa amfani da shi ba. Tunda alhaji akwai kuɗi a hannunsa, shi ke nan kawai yana shiga zai je sa kayan sa da gida kawai ya bar waɗanda sai ga su tayi guda an ɗebo su za ka yi su bola. Saboda mutane sun je jefa da waɗannan mayafa, saboda wani yana ganin ya yi tafiya da yawa, wannan abin ma wahala ne, saboda ka kawai jefa da shi zai iya huta. Tunda ko ka ba da wani ma a lokacin shi ma yana jin jiki baya buƙata, me zai yi? Ko kuma mai haɗama ne ya karɓi na mutane guda biyu suka ba shi kyauta, to an zo da na uku ma hakura zai yi. Tunda kayan zai dame, akwai inda dole sai an taka da sama. Almuhim, a ranar sallah idan kai jifan gida na farko, kai aski ko tsaye, to ko da ba ka yanka hadaya ba, kaga kai guda biyu ke na kwarara, to kana iya cire waɗannan kayayyaki. Ka samu kwariya kwariyan yanci, ba za ka samu babban yanci ba sai idan ka je ka yi da wasu kwana. Mutum ya dawo guri fada ya samu yanci babba, sai dai kuma zai dawo gida ya yi ainihin kwanakin mina. Allah ya samu dace. Wannan kenan. Sai hadisi na 246, an Imran bin Husayn radiyallahu anhu qala unzilat ayatul mut'ati fi kitabillah wa fa'alnaha ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ولم ينزل القرآن بحرمتها ولم ينهى عنها حتى مات. وقال رجل برأيه ما شاء. وقال البخاري قال إنه عمر. ولا حديث عمران بن حصين الخزاعي رحمه الله تعالى أو رضي الله عنه. Shi ne wanda annabi ya baki tuta na Banu Khuza'a a ranar da za a yi Fathu Makka. Yana ɗaya daga cikin manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kana ya ce kun jira ayatul mut'a fi kitabillah, ta saukar da ayar mut'a, aikin hajjin mut'a a cikin littafin Allah. Kun san mun jaddada bayani, ayatul mut'a ayan temporary marriage, wannan is wrong, ba fassara ce mai kyau ba, saboda masu aƙida ta shiga wanda suke goyon bayan auren mutuwa temporary marriage suna kafa hujja da wannan hadisi. Suna ce ai Imran bin Husayn radiyallahu anhu babban sahabi ne, ya ce unzilat ayatul mut'a, an saukar da aya na mut'a fi kitabillahi cikin littafin Allah, fa fa'alnaha, kuma mun yi mut'a ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam tare da annabi. Wa lam yunzal qur'an, ba a saukar da wata ayar qur'ani ba bi hurmatiha wanda ta haramta mut'a, wa lam yanha anha, annabi bai hana ba hatta mata, har ya bar duniya. Wa qala rajulun bi ra'yi ma sha'a, wani mutum ya zo da ra'ayin sai faɗi abin da ya ga dama, wallahi ba za mu saurare shi ba. Wa qala al-Bukhari, suka ce Imam al-Bukhari ma ya ce yuqalu innahu Umar, an ce Sayyidina Umar ne ya ce babu maganan auren mutu'a, ko haka suke fassara. To duk wanda ya fassara maka haka to yana so ya halakar da kai. Mutu'an da ake nufi shine aikin haji na mutu'a, saboda Sayyidina Umar yana ce tamattu'i, kana iya kiran sa mutu'a, kana iya kiran sa tamattu'i, duk ɗaya ne, saboda kalmar larabci ne min tamatta'a, tamatta'a ya tamatta'a tamattu'a, al-mut'a al-mut'a. Saboda haka kowanne kana iya amfani da tafiya ko'ina. Ina ba ta nan fahimta. To sai dai sai na Umar shi ya ce mutum ya yi tafiya ya je umra ya koma garin su, ya je aikin haji daban ya koma garin su, duk abin da yake fahimta kenan. Su kuma waɗannan sahabbai suka ce ba ruwanka, duk wanda ya zo ya jefi tsuntsaye guda biyu da tsakuwa ɗaya ya kare. Saboda akwai aya mutu a cikin Qur'ani, wace aya ta kuma fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj faman taysara min al-hajj wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hajj mahilla. Sannan faman kana minkum maridan aw ala safarin fa har inda Allah ta'ala ya ce duk wanda zai ba da hadaya don zalika liman lam yakun ahluhu. Duk wanda ya hajjin tawakkuli, yayi hajji, yayi umra, yayi hajji lokaci guda, da duk wanda ya kirani da hajji da umra a gwame a gwamutse, ba sani wanda guduranci ne zan ce domin a daɗa ganewa. Saboda in ka zo ka ɗauki wani singin aiki ka ce wannan na umra ne, wannan na aikin hajji ne, a hajjin kirani ba kai ta ba. Allah shi ne mai raba abinsa. Amma a tamattu'i ga shi dalla dalla, to duk wanda ya yi zai ba da hadaya, amma idan ba mutumin Makka ba, duk mutumin Makka ne Allah ta'ala ya masa rangwame nafsin ayyukan liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram. Saboda haka don ka tafi umra na Shawwal, wato irin goma ƙarshen nan na wata Ramadana, sai mutum ya je makale. Ka san akwai masu makalewa, ba za su dawo ba sai sun yi aikin haji. Kuya suke yi har aka zo lokacin aikin haji, sai suka yi sun yi umra wancan karon a cikin watan Shawwal, sai suka zo suka yi aikin haji, sai ka ji sun ce a'a, ai su sun zama ƴan Makka, wata uku biyu za ka zama ɗan Makka. Don haka ne kar ka dawo mana. Kuma kai da kaje kai ka ɗanka ne, ina matanka, ina ƴaƴanka, ina iyalanka, suna Najeriya. To don girman Allah ya Najeriya bar ganganci, gaskiya aikin ibada a bar ganganci yana daga cikin abin da muke lalatawa mu yau, shine ayyukan mu na ibada. Allah ya kyauta. Na wani Muslim, a ruwayan Imam Muslim, nazalat ayatul mut'a, lalle ayan haddin tamattu'i ta sauka Yani mut'atul hajj, kamar ku yin aikin hajji. Wa amarna biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ma umarni, kuma lam tanzil aya, sannan wata aya ba ta sake sauka ba, kan sako aya ta mut'atil hajji, wanda take soke aya mut'a na aikin hajji. Wa lam yanha anha hatta mata, annabi bai hana ba har ya bar duniya, wala kuma bi ma'ana. Saboda haka Imam Bukhari da Muslim suna da hadisai irin wannan. Wannan ya da aka tabbatar mana cewa hajjin tamattu'i akwai nafsi, hajjin kirani akwai nafsi. Wasu malamai suna ganin hajjin tamattu'i ya fi falala akan dukkan ayyukan hajji gaba ɗaya. Wasu kuma suna ce ifradi ya fi. Allah ya samu dace. Amma mutumin da yake nesa ya yi amfani da tsakuwa guda biyu, ko da ka je in ka sake komawa, ko da ka je sau nawa, duk lokacin da ka je ka yi umra da aikin hajji, musamman ma yadda kuɗin yake ta karuwa. A ƙarshen zamanin Shehu Shagari, lokacin da Buhari ya masa juyin mulki, kujera mai tsada ta aikin hajji naira 1,000 ne. International 3,000. Saboda ana international ba su ne masu 3,000, su ne wanda za su tafi Faransa, za su tafi London, za su je America, sannan kuma zai su je su yi aikin hajji. Na ce ca. Na ce wani ya sai da ya gama kwana kuma zai je yi istighfari, wani kuma sai ya je yi istighfari kuma zai je cikin arna. Ya yi ƙwallo Allah ya kawo. Ina iya tunawa lokacin da ake biyan kujera naira 300. Naira 300. Har ya koma kuɗin aikin haji 500, ana ta surutu. Ya zama 700 da wanda suke biyan 1,000. To ga shi yanzu kujera naira nawa? Ai umra ma idan za ka je na miliyan 3 ko huɗu na sai ka kai. Umra kawai miliyan 3. Ka je ka yi sati biyu ka dawo. Aikin haji kuma miliyan 8, miliyan 9. Wannan ma banda international na manya-manyan mutane. Dukan dama ya ba su da matsala. Saboda mai kuɗi zai je kwana 5 kawai zai yi a Makka, kuma zai sauka a hotel din da yake dab da ɗakin Ka'aba. Da tafiyarsa kwana 5 da zai je, zai je can Arfa. Saboda shi yana da passport din, sai na zuwa ya hau jirgi kawai zai je, za a ba shi dama ya wuce. Dama passport ɗinsa ma kuɗinsa daban ne. Kai yanzu za ka je kai passport 40,000 ne ko dubu nawa? Ko 80,000 passport. Eh? To amma ko yana jin nasu ya kai ko 500 ne da visa da komai. Eh, kuma zai biya miliyan 1 a ba shi ainihin visa na koyaushe. In ya je kwana 5 ya dawo, za ka samu a kididdigan kuɗin da ya kashe, ya kashe miliyan 25 zuwa miliyan 30. To kai da za ka hana kanka da shi ne kai da miliyan 8. Miliyan 8 za a kwana 30. Don sai ka gaji da Makka ko Madina. Saboda rabuwa da iyali, rabuwa da iyalai wani abu ne. Sai ka gaji da Makka ko Madina, shi ko kwana 5 zai yi kawai ya kashe miliyan 30 ko miliyan. Ka kuwa ya san hannu ba dai kuke ba. Akwai bambanci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa kamar yadda ya ambata cikin ayar Qur'ani. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Yanzu wani in an tashi tuwon masara sai ci miyan kuka, kukan ma bakar miya. In ba a duhu ba ma ba zai yi ci ba. Amma yanzu wani yana tashi ga semo a gefe, ga tuwon shinkafa a gefe, ga miyan agushi da ƙananan kifaye, ga miyan karkashi da kayan ciki, ga farfesun kaza, sannan ga ruwan sanyi. Da Allah kada ya wani ya kawo. Na'am, sai babul hadi, babin hadaya. A gurguje, da yake yayi kama da abin da muka ambata a baya. An Aisha radiyallahu anha qalat, hadisin na Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tace, fataltu qala'id hadi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam thumma ash'araha. Fataltu qala'ida, Tace na gyaggyara maratayan hadi Rasulillah, hadiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya gwada wani lokaci mata su za su taimaka. Abinda manzon Allah zai rataya cikin hadayarsa shine ta gyaggyara ma, shine bakal ko na tuttuka masa ko na yayyaga masa idan tsumma ne. Kuma a karaha annabi ya zo ya yi alama. A karaha shine ya yi alama, a alamaha ya yi alama ga wannan wato hadaya. Wa kalladaha ya rataya mata abin hadaya. Au kalladtuha, tace wani lokaci ma ni nake rataya. Kuma ba ta biha ila albayt, sai annabi ya ce a kai ɗakin Ka'aba a yanka mata hadaya a madadin sa, wa kama bil Madina, amma ke zauna filin Madina. Fa ma harma alaihi shay'un kana lahu illa, amma duk abin da ya haramta da annabi, wato abin da yake halal ne ga annabi bai haramta gare shi ba. Wannan ana son mu gwada mana cewa hadaya daga nafila. Kana zaune a agarin nan, kana iya ce duk wanda zai tafi aikin haji, kana iya ce ga hadaya, ga kuɗin hadaya da Allah na kai maka maka. Eh, saboda haka kana so ka kawo ₦250,000 ne. Mafi ƙarancin hadaya ba, bunsurun da za a saya da kora da za a saya da 250,000 ne. In ka kawo 250,000 ka kana son maka hadaya na nafila, sai a je a yanka maka hadaya na mustahabi a ba da sadaka, Allah ya maka lada. Kaga yan saniya kake so shi ke da sai ka ba da kuɗin Najeriya kamar miliyan 1.5 ko? Eh, kamar miliyan 1.5. In babban saniya ne ma miliyan 2. Dole kuma ne ka kawo miliyan 3 ko miliyan 5. To ba aikin lada ke. Wannan shi yake gwada cewa lahiya, idan mun ɗauki fasara waɗanda suke cewa lahiya ta farko in mutum yana da hali wajibi ne ya yi lahiya, to in ka yi lahiya guda ɗaya ta farko kana iya karawa da wata. Kana iya ɗaukar rago ka yi lahiya a matsayin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ka sake sayan saniya sai ka kai lahiya ta biyu domin a samu nama da yawa ka raba wa bayan Allah. Wannan ba matsala ba ne. Kuma kai haka Allah zai baka lada. Saboda haka kana iya lahiya guda ɗaya ko biyu ko uku ko biyar gwargwadon yadda kake so. Amma da so samu ne abin da aka fi so idan ka yi lahiya ma kanka, ka dubi mahaifinka yana da abin lahiya, in babu ka baki, mahaifiyarka idan babu ka bata, gwaggonka in babu ka bata, ummanka in babu ka bata, kawunka idan babu ka bata, ka baki. Sannan kuma ga wani wane ne babbanka in ba ya da ka baki, yayanka ga sannan yan uwanka na kusa. Maimakon a ce kayi lahiya da dabbobi guda biyar ka je ka yi ana faɗa ba ta maka ladan. To ka gara ka ruwa domin ka samu ladan. Wannan ke. Ana Aisha radiyallahu anha qalat, ayat hadithin ana Aisha Allah ki kare yadda da ita tace ahla nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maratan ganama. Akwai lokacin da annabi ya ba da hadayan ƙananan dabbobi, amma annabi ya fi ba da manyan dabbobi, amma a nan ya ba da ƙananan dabbobi. Saboda haka gwargwadon halin ka yadda Allah ya kore maka. Ai ko sadaka ce, wani zai yi sadaka da 10,000, wani kuma zai yi sadaka da 1,000, ɗari ɗari guda nawa? Guda 10. Za ta yi gwargwadon ƙarfin ka kenan. Na sannan kuma idan mutum yana zaune a gida sai ya aika da hadaya, kar ya ɗauka abin da ya haramta ga mutumin da ya tafi aikin hajji ma ya haramta gare shi, ba haka ba. Sai dai za ka yi da gida ranar da ga watan Zulhijja ba za ka yanke farcen ka ba, ba za ka yanke gashin ka ba, har sai an yanka abin lafiya. Haka ne? Shi ne kawai. Kuma wannan kayi kama da waɗanda suka tafi aikin hajji suka safara da kayayyaki. Kamar ka ce ba za ka samu da iyalin ka ba saboda ka aika da hadaya maka, ba za ka yi aski ba saboda ka aika da hadaya maka, ba za ka yanke farce ba saboda ka aika da hadaya maka, ba haka ba. Wannan kuskure ne. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu fi hadithin Abu Hurairah, Allah ya kare yadda da ke, ya ce anna nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabin Allah ra'a rajulan yasuqu badana, ya ga wani mutum yana tura ainihin rakuminsa, ita ce badana, wato badana ta ibada, rakumi ta ibada.
Qala yarkabha. Annabi ya gaishe a galabaice, ya ce ka hau raƙuman. Qala innaha badana. Ya ce a'a, raƙuma ce ta hadaya ya annabi, ba zan hau ba. Qala yarkabha. Annabi ya ce ka hau. Wa ra'aytuhu rakibaha. Abu Hurairah ya ce na ganki ya hau wannan raƙuma, wa yusailu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana tafiya tare da annabi a cikin tawaga. Saboda annabi ya nema masa sauƙi ne. Bai dabba ce wanda ka bayar ga Allah, amma ba a je inda za a yanka ta ba, sai ya kasance kana da buƙatar ka hau domin ka samu sauƙi, kamar raƙuma ko saniya. To duk da kasancewa ka rataya mata abin hadaya, ka mata alama, to ba zai hana ka hau ba. Idan akwai wata tunkiya ko akuya wanda kana amfani da nono, sai ya kasance ka bayar da ita a matsayin hadaya ko lahiya, sai nonon ta ya cika, sannan ku kuma kuna kan wannan nonon ko saniya, wannan ba zai hana ku ku tatse nonon domin ku yi amfani da nonon ba. Ina fata an gane. Shi ne manufan wannan hadisi. Wa fi lafazin, a wani lafazi, qala fi thalitha, fi thaniya, annabi ya ce masa annabi, aw thalitha, ko na uku, irkabha, annabi ya ce ka hau, wayya, ya ce kai tonka, aw waiha, ko kuma kai tonka. Wannan kalma ce saboda bai saboda sun yi jayayya da annabi har sau nawa. Annabi yana neman masa sauƙi. Akwai mutumin da za ka yi ya riƙe wani aikin ibada, ya riƙe danjan. Misali, za a yi azumin farilla ko azumin nafila ranar Litinin ko Asabar, rana ta fada ya kiran sallah, sai mutum ya ce ba zai sha ruwa ba. Amma ya yi da zai alwala ya zo a yi sallar magariba da shi, sai bayan magariba sai ce to yanzu ne hankali ya kwanta. To in haka ne ya ke magariba ma ka yi da hankalin ka bai kwanta ba. Eh, wannan dan zurfafa wanda ga Allah ba zai ba ka lada ba. Idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad akthara sa'yah. Mun yi a can baya. Ai in dai har an yi kiran sallar magariba, ko ka gani akwai sauran haske, kurɓin ruwa. Dan an je lahira, ladanai su za su bayani. Tunda su suka yi kiran sallah. Ko ba a kiran sallar magariba sai rana ta faɗi, ko ba ka ba ne? Eh. To a gurguje bari mu karanta hadisi na kusan ƙarshe. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, hadisin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara yadda da shi, قال ya ce amarani nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya bi umarni an aquma ala budni, in tsaya a bisa dabbobin sarakuna. Budnihi jam'i ne na badana, badana raƙumi guda ɗaya, budun raƙuma da yawa. Wa ana tasaddaqa bi lahmiha, annabi ya ce in yi sadaka da nama, wa juludiha, da ainihin fatun, wa adillatiha, da igiyoyin, wa Allah utiya al-jazzar minha shay'a, ya ce mahauci kada kukuran ba shi komai. Wa kala ya ce na an nutihi min indina, ya ce mu za mu biya shi da kuɗin aljihu. Saboda haka da hadaya da rahiya da ainihin abin suna duk yadda ake kawo wanda ya yanka ba za ka biya shi da nama ba. In ka riga ka yanka dabba, da igiyan dabba, da ƙahonta, da kanta, da ƙafafuwanta, da fatanta, da komai, ka riga ka ba da Allah, ba a sayarwa. An fi so ka yi sadaka. Ina fata an gani abin da wannan hadisi yake karanta da mu kenan. Amma babu laifi mahaucin da ya zo kuka yi tsada da kai, bayan ya gama aikinsa, ka biya shi kudinsa, sai ka ce to kuma ga sadakan nama. Wannan babu laifi, amma na lura da yawa daga cikin mahautan yan tuwa-tuwa ne. Za ka je za a biya ma kuɗin ka kuma kai satan nama. Me kai kenan a ranar sallah? Ko ka ɗebo yara ku suna satan nama, ka ce ai yara ne suke abin nan, kana koya musu mummunan ɗabi'a ne. Kuma wannan ya gwada kai ma ɓarawo ne a lokacin da kake koyon aikin fawa. Kuma in wuri ya yi wuri ma sai ka yi sata. Saboda haka yana da kyau a ji tsoron Allah. Ƙananan abubuwan da muke rainawa su suke jawo mana bala'i a Najeriya. Sai da talaka yana kuka, amma in ka je ka bincika sai ka samu maciyin amana ne, annamimi ne, munafiki ne, Makaryaci ne, ɓarawo ne, ko shashasha ne. Kuma kowane layi matsala ne. Ka zo kana kuka da shugabannin ka, kai ma baka da gaskiya. Allah ya sauwaƙe. Hadisi na ƙarshe, an Ziyad bin Jubair radiyallahu anhu رحمه الله تعالى قال: رأيت ابن عمر أتى على رجل قد أناك بدنته ينحرها، فقال: ابعثها قياما مقيدا، سنة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Wannan hadisi na Ziyad bin Jubair ne, Allah ya yi masa rahama. قال ya ce رأيت ابن عمر, ya ce na ga Abdullahi bin Umar, أتى على رجل قد أناك بدنته, ya ce na haɗu da wani mutum sai ya danne raƙumansa zai yanka, ya danne raƙuma zai yanka ko zai soke. Raƙuma soke soke, idan an yanka su za a yi shi, amma wasu malamai suka ce ba za su ba. Hukuncin su sokewa ne, saboda ba kowa ne suke soke raƙumi ba, sai wanda ya koya. A wajen tarkuwa, tarkuwa an kan lura raƙumi a can abin da nusa za ga yana da irin wani inda ya fada, to wajen ake soka maki shi ne zai shiga zuciyarsa, sai wanda ya iya. To Abdullahi ɗan Umar sai zo ne ya kwantar da raƙuminsa, ya ce kai, ya ce ibasa, ya ce tayar da ita a tsaye, qiyaman muqayyada, a tsaye, amma kafarta guda ɗaya yana mai sawafa, kamar yadda ayar Qur'ani Allah ya ambata. Abin da ake nufi da sawafa ba sawafa. In ka ce sawafa shi ne mai sai da gashi kuma irin rigunan nan na sanyi mai laushi da gashi gashi ɗin nan sawafa, to mai sai da wannan kaya ke. Amma sawafa inda yake da shadda shi ne raƙuma in aka ɗaga ta ƙafafuwarta guda uku suna tsaye, guda ɗaya ne ake ɗaurewa. Masu soke raƙumi sun san yadda suke. Saboda haka aka soka mata maki wannan lokaci guda. Kamar yadda Allah ya ce mai za wajen ba junubuha, in ta faɗi to ta zama. Amma in ba ta cika ba, za ta faɗi. Ko an soke ta tana tsaye. Ya sa ma ayar Qur'ani ta ce fa iza wajabat junubuha, sai ga ta faɗi kuma sannan take fede ta, sannan sai naman da za a bayar sai kyauta ko sadaka ko kuma wanda za a yi amfani da shi. Wannan hadisi yana gwada mana cewa sunnan manzon Allah ne raƙumi idan za a soke shi a tsaye yake, amma saniya sai an kwantar da ita an ɗaɗɗaure ta. Rago ko ainihin akuya sai an kwantar da su an ɗaure su sosai, sannan a danne ƙafafuwansu. Wannan shi ne tsari. To idan za a yanka hadaya ma haka ne. To amma mafi yawa, alhamdulillah, dalilin da ya sa maka da wannan babu a gurguje kenan, yanzu duk an sauƙaƙe mana. Idan ba 'yan kwakwafi ba ko ba 'yan kwamiti ba, to wani ma ba zai ga inda ake sayar da dabbobin ba, balle inda ake yanka waɗannan dabbobi na hadaya. Shawarin da muke bayarwa shi ne kawai in an ce ka je ka biya, gara ka je ka biya, ya fi maka sauƙi. Amma in ka ce za ka yi ta bin kwakwafi, to kai za ka wahalar da kanka, kuma ƙarshe ba za ka samu lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا